Yesu ba musulmi ba ne. Idan kuka san ma'anan Jesus ɗin ma, ba za ku so ku amfani da sunan ba. Don karan kanshi Jesus ɗin nan, Yesu ɗin nan, sunan Allah ne. Yeshua daga Yahweh, sunan Allah ne, shine Jesus. Ya ce Allah mai ceto, ma'anan Jesus kenan, Allah mai ceto. So idan kuna cewa Jesus musulmi ne, to kun yarda cewa Jesus Allah ne. That is
Ya aka yi muka gane Yesu musulmi ne? Yesu musulmi ne domin Yesu ya yi sallah. Kamar yadda na yi bayani, na ce Bible bayan tauhidi nukuda ta gaba maganar sallah ce. To sallan nan tana nan a Bible da duk sharuɗanta da dokokinta. Sharuɗan sallah na farko tsarki. Bible ya ce ku kasance mai tsarki gama Ubangiji mai tsarki ne. Yana cikin littafin Ayyukan Manzanni sura ta 2. Ya yi bayani cewar har ila yau idan mutum ya sadu da matar shi ba zai tsarkaku ba har sai ya yi wanka. A Leviticus sura ta 15 ya zo da wankan janaba, jinin haila, nifasi, duk gaba ɗaya ya zo da su. Kirista bai yi domin kada ya ce ya musulunta. Yana nan alwala kuwa wannan har yanzu kiristoci na alwala a Jerusalem. Ka samu wanda duk ya je ziyarar ibada ka ce dan Allah da ya je ya shiga haikali a yadda yake koko sai da ya alwala, zai ce ma wallahi ya alwala. Yesu ya yi alwala da almajiran shi kuma ya karanta da alwala. Annabi Musa da Haruna sun yi alwala. Yana cikin littafin wannan sura ta 7 ya zo da bayanin Ayyukan Manzanni sun zo da bayanin alwalar Yesu lafiya lau tana nan kamar yadda musulmai ke yi. To babban abu wanda zai baka mamaki, ita wannan sallah gesture, the actual gesture, which if you saw or if you observe or if you even approach somebody in such types of position or such type of gesture, you will even think that, or even it will come to your mind that that person is observing salat. That is by placing your forehead on the ground. Ko ba shine ba? Idan ka hangi mutum ya sa goshin shi a ƙasa, me za ka ce yana yi? To tun zamanin Annabi Musa, Annabi Musa ya yi addu'a goshin shi a ƙas. A duba littafin Lissafi sura ta 20 aya ta 6. Za a ga wannan bayani. Annabi Adam ya yi, Ezekiel ya yi wannan. A duba Sarakuna ta 1 sura ta 28 aya ta 46 za a ga bayani na nan akan irin shi ma yadda ya yi. Elijah ya yi. Annabi Isa alaihi salam da ake magana, lokacin da aka yanke mashi hukuncin kisa, domin Yahudawa sun kai ƙarar shi, da aka kai ƙarar shi saboda haka sarki Pontius Pilate ya yanke mai hukunci. Bayan sau uku ana kai ƙarar shi ana kuɓutar da shi, wanda ke nuna maka ƙarya ne labarin. Har matar shi ta aiko ta ce kai ta bai mafarki a gaya ma sarki wannan da ake so a kashe mutumin kirki ne ba, bai hoda laifi ka a kashe shi. To Bible ya ce man da ƙarshe dai an yanke mai hukuncin kisa. Abin da ya faru, ina karatu ne, mai bi fasto ya biyo mu, muna a cikin littafin Matta sura ta 26, Markus sura ta 23, Yohana sura ta 22. Duk za a samu bayanin mutuwar Yesu da tashin shi, duka tun daga labarin farkon mutuwa har ƙarshe. Yesu ya gudu ya shiga wani lambu, ana kiran shi lambun Jasmani. Ji Kirista ya san wannan. Ya shiga da almajiran shi, sai ya ware wasu almajiran da yake ji da su, ya yi hira da su, sai suka ga ya faɗi akan huska tasa. Yana nan a cikin littafin Matta har ila yau, you refer to the book of Matthew chapter 26 verse 39. Littafin Matta sura ta 26 aya ta 39. Yana nan a rubuce. Yesu sai ya gaba kaɗan sai ya faɗi akan fuska tasa. Ya ake faɗo akan fuska da Allah? Da ya faɗi akan fuska shi sai ya addu'a, ya Allah Uba, idan kana da ikon ɗauke ƙoƙon wannan mutuwa daga kaina, ka ɗauke shi ba da nufi na ba sai da nufin ka ya Allah. Don tun a nan bai isa hujja Kirista gane Yesu ba Allah ba ne. Idan ko Allah ne, yaushe Allah ke gudun mutuwa har ya ɓoye mata? Eh, Allah ya ji za a kashe shi ya gudu. Ah, to kai in za a kashe kawai za ka nemi tsere da kai. To sai aka ce Allah ya tsere. A saboda Allah malam, kai in za a kashe ka, in ka tashi wa za ka nemi ya taimake ka? To sai aka ce Allahn Yahudawa za su kashe kuma mutane, amma ya gudu ya ɓoye. To sai kuma ka roƙi wa?
Kaga da sun aje Annabi Isa inda yake, bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzon Allah ne, duk abin da ya yi wannan ba mamaki. Lakana khairan lahum, da ya fi zai musu alkhairi. To amma kaga sai aka wuce wuri, sai aka ce ai Allah ne. To mai hada Allah da ya gudun mutuwa har ya je ya ɓoye kuma ya yi addu'a, Allah in kana da ikon ɗauki ƙoƙon wannan mutuwa da kana ka kauda shi, amma ba da nufi na ba sai da nufin ka. Kenan shi bai iya komai. Ni akan gashin kana ban iya aikata komai, irin yadda na ji haka nake hukunci, kuma ina hukunci na ni bisa adalci. A to me ya kawo Allah ya bauta ma Allah? Kun ga dukkan lafuzan nan suna gwada ma Yesu dai musulmi ne, domin musulmi shi ke sallah, musulmi shi ke addu'a, musulmi duk wani abubuwan musulmi ke yi.